Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Alhukum sa'a, ni kam nai sa'a, na sami ya mai da'a, ba ta da gadara, bare ta yi fitsara, madadin akushi kuce ne langa, na ɗauta sacin na ƙyale langa, mai yanayin yar fillo, ta so ni lilo.
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Maza Allurar Guba, wallafar Asmina Tiziyan. Idan mai sauraro na tare da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda kaka ke yi wa Asmi faɗa akan cewa a zamanin nan mata san ba su da lissafin rayuwa, daga miji ya ɓata musu sai su ce sai sun kwaci 'yancinsu ta hanyar bijire musu. Kar ki kuskura ki zamo cikin su, domin babu riba ki kwaci 'yanci ki rasa aljannarki. Asmi ta ce jikinta ne ta ji yayi sanyi kamar kar ta tafi, don gaskiya tana son kakarta sosai. Baiwar Allah da ta lura da hakan cikin taushi ta ce, "Tafi Asmi, kin ji, ina miki fatan nasara." Daga kafafunta Asmi ta yi tana zub da hawaye, a zuciyarta kuma tana roƙon Allah da ya barta da kakarta. A haka dai har ta shiga mota tana faman juya kalaman na kakarta, a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Asmi ta ce har na shiga mota ina jin kalaman kaka a raina, sannan Dawud ya ɗora min Faruk a cinyoyina ya ja mota, zuciyarsa fes da farin ciki. Har muka isa gida sai surutai yake min, amma ni kam iyakaci na da shi eh a'a. Dan a yau na san sai dai Allah ya kyauta. A haka har muka isa muka doshi cikin gidan, garin shiga falo har tuntuɓe Dawud ke yi saboda rawar jiki. Bayan mun shiga ya dire Faruk akan gadonsa, ya jawo min hannu da cewa, "Tashi ki bani." Hararar wasa ne masa gami da cewa, "Wai tashi ki bani, kai ni fa gajiya nake." Dariya yayi sosai tare da cewa, "Ai na saba. Kin san lokacin da aka kawo ki gidan nan ma haka kika ce, 'Dawud, al'ada nake yi, kuma in ana al'ada ba a yi.'" Dariya na yi sosai don sak irin murya ta ya kwaikwaya. Na ce masa, "Eh na ji, amma ka san me?" Ya ce a'a. Na haɗa farata na ce zan rama ne a gaba. Kafaɗa ya ɗaga yana kashe ido, yana dariya gami da cewa, "Kamar da gaske zaki rama, oya yarinya ni ki bani haƙina." Zan yi magana Faruk ya motsa, tare muka yi kansa sai dai gogon ya riga ni ɗauka. Da kansa ya zaunar da ni ya fitar da nonon yana bashi, yana faɗin, "Karka shanye kaji." Yadda yake maganar ba ƙaramin dariya yake sanya ni ba. Har Faruk ya koma bacci ya saki nonon da kansa. Ban yi ne ba sai jin bakin Dawud na yi. Wallahi mamaki da tsoro ya hana ni dakatar da shi, don ban taɓa tsammanin hakan za ta faru ba. Jin na daskare ne ya sa shi saki ya ɗago yana kallo na cikin wata murna ya ce, "Ya dai?" Gami da karɓe Faruk ya mai da shi makwancinsa. Ni kuma na miƙe na shiga toilet, wanka na yi na fito, kwar na fito shi ma ya yi, ni yake jira. Murmushi na yi masa mai shiga rai, ya taso ya riƙe min hannu yana min wani irin kallo mai kashe jiki. A ranar da ya Dawud bai ƙyale ni ba sai da ya cimma muradinsa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin nutsuwa da faranta wa juna rai. Kuma dukkan sati 8 ina karɓar allura domin tsarin iyali. Kasancewar da farko na saka implant bata amshe ni ba domin na yi mugun baki da kuma rama. Shi yasa Dr. Nuruddin ya ce tunda dai muna buƙatar tsarin iyalin bari a yi min allura kawai, idan muka yi sau 5 sai a dakata. A wata safiyar Juma'a ina zaune ina ma Faruk wasa yana ƙirƙira dariya har goransa guda biyu na bayyana. Sai na ji tsayawar motar Dawud. Gabana na ji ya faɗi. Na kalla agogo na ga ƙarfe 11 ne da rabi. "Lafiya kuwa?" na furta a zahiri. Kafin na lalubo amsa ya shigo ya zauna jigum. A sulale ni ma na zauna sannan na ce, "Lafiya?" Numfashi ya sauke da cewa ina cikin wanda za su je jarrabawa High Court a Abuja domin babu babban lauyan gwamnatin jiha a Sokoto. Murmushi na yi mai sauti na ce, "To shine me, ni har ka sa gabana ya faɗi wallahi." Yaƙe ya ce, "Ni Asmi na gaji da tafiya, tunda idan baka da wani galihu ko kai ne ka ci sai kaga an ba wanda ma bai cancanta ba." Hannunsa na riƙe na ce, "Haka ne Dawud, amma kar ka ji sanyewar gwiwa dan kana yi ba a baka ba. Ita rayuwa tana tafiya ne da abubuwa guda biyu, ƙalubale da kuma nasara. Ka saka rashin baka da ake yi shine ƙalubalenka. Nasara tana nan zuwa, nasara tana nan zuwa lokacin da baka taɓa tsammanin za ta zo ba." Numfashi ya sauke sosai da cewa ni dai ba zan je ba Asmi. Kin ga dai ban da zarafin kama hotel ɗin da zan zauna da ke a Abuja. Idan kuma nace zan tafi da ke inda gwamnati ta kama mana ana iya samun matsala. Jikinsa na faɗa a cikin murya mai sanyi na ce, kar ka damu da wannan mijina, zan dinga azumi ta yadda sha'awa ba za ta bijiro min ba.
Kuma kai ma ka yi azumin. Kina ganin zai yiwu? Na ce masa sosai. Faɗar ma'aikin Allah ce fa. Ya jinjina kai. Na shafa gemunsa gami da faɗar, abu ɗaya nake so da kai shine ka sa a ranka kai ne da nasara, ka ji yaro na? Murmushi yayi ya ce to kenan. Babu shakka kalamai na sun shige shi. Nan ya zauna dai muka yi ta hira. Washe gari tun asuba muka shirya komai da zai yi amfani da shi, kuma muka tashi da azumi. Da zai fita sai da ya dubi Faruk ya ce, kai ma ka yi wa babanka addu'a. Kar ka yi kuka, ka tausaya wa mamanka kaji, domin mace ce mai rauni kaji Faruk. Dariya na yi sosai na ce, shi Faruk ɗin kake gaya wa haka? Yaron da har yanzu bai kai biyu ba? Ya ce, eh, ai Faruk ya ji ni kuma za ki sha mamaki, don ba zai yi rigima ba. Na ce, ni dai na ji, Allah ya tsare. Awo, korata ma kike yi? Na girgiza kai na ce, duba agogo, lokaci ya tafi. Kallonsa ya kai inda na nuna yatsa na tare da kisan ɗin goshina. A haka dai ya fita, na yi masa fatan nasara. Tunda ya tafi duk sai na ji ni babu daɗi. Amma babu yadda zan yi sai fatan nasara. Haka muka ci gaba da tafiya. Sai dai tun tafiyarsa da ƙyar muke samu mu yi waya sau ɗaya. Har Allah ya nuna mana dawowarsa lafiya. A ranar da ya dawo na yi murna da farin ciki, sannan na gyara jikina fiye da tunani. Mijina ya yi mugun yabawa da ni sosai, haka dai muka dage da addu'ar Ubangiji Allah ya bashi nasara. Bayan wata ɗaya muna kwance, sako ya shigo na taya murna ga Barista Dawud, shine babban lauyan gwamnatin jiha. Da ganin harshe ko ka muka sanya, saboda ƙaramin farin ciki ake wa murmushi. Mun daɗe sannan ya ce, Asmi, ki daina kuka, ni ya kamata na yi. Ba dan komai ba sai dan maganar magabata da ke cewa komai namiji ya zama a rayuwa zaka samu da sa hannun mace. Ya ta'allaka daga matar ta kirki ce ko akasin haka. Asmi, na gode miki, ki haifa min yara duk masu irin halin ki, kin ji? Dariya na yi na ce na gode da wannan yabo da na samu daga bakin zumar zuciyata. Muka zauna kamar awa ɗaya, saƙon taya murna da kiraye-kiraye ya so mu shigewa. A daren dai ban sanya zan kwatanta girman farin cikin mu ba. Da gare waye kuma abin ba cewa komai, saboda mai son Dawud da wanda baya son sa taya mu murna a zahiri yake yi. Bayan sati ɗaya da faruwar al'amarin aka rantsar da shi, inda ya yi alkawarin zai yi aiki tsakaninsa da Allah. Rayuwa ta soma tafiya babu daɗi a gare ni, domin tun da ya fara fita ofis kullum sai 10:30 na dare yake dawowa. Kuma idan ya dawo na nuna masa harka sai ya ce min a gajiye yake. Tun ina masa uzuri har ta kai wata ranar Alhamis na haɗa tarko ta wata muguwar shiga, domin dukkan jikina sai da ya bayyana. Amma abin baƙin ciki yana duba na sai ya ɗauke kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da na ambata da ɗan ƙarfi. Na yi ƙarfin halin miƙewa na shiga ciki. Yana waya yana faɗin gashi nan tafe. A tuhume na tsira masa ido, muryata na rawa. Na ce, ina za ka je yanzu? Gaskiya yaro na ina da buƙata. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce, ki jira ni, idan na dawo zan duba yiwuwar al'amarin. Wani abu na ji ya tokare min zuciya wanda ya hana ni cewa Dawud komai. Hawaye ne suka silalo min daidai lokacin da motarsa ta tashi. A zahiri na ja kuka, na ɗora hannuwa na biyu a kai na ce, me yake faruwa da ni ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka rufa min asiri, ka karkato min da hankalin mijina. Allah kar ka jarabce ni da rashin Dawud. Ina wannan faracin barin zuciyata ya daka min tsawa da cewa, me yasa baki da uzuri ne Asmi, tunda kin san yanayin aikinsa? Cikin sanyi na ce haka ne, Allah ya yi mana jagora. Gami da share hawaye na, na miƙe na yi alwala na tada sallah. Ban san adadin raka'a nawa na yi ba, sannan ya dawo. Ya zauna a kan gado. Ina sallamewa na yi masa murmushi, shi ma ya yi min. Amma a nazarin da na yi dole ce ta sa shi yin murmushin. Jikina a sanyaye na zo na zauna kusa da shi na ce, sannu da zuwa mijina. Ciki ciki ya ce, yauwa sannu. Na ce, in ka maka abinci? Ya ce a'a. Wani irin hayaƙi na ji ya taso min daga zuciyata. Amma na dake na durƙusa a ƙasa na ɗora hannayena a cinyoyinsa. Ido na cike da ƙwalla na ce, Dawud, dan girman Allah idan laifi na yi maka ka yafe min. Baki ya taɓe cike da hayaniya ya ce, ni fa bana son haka. Wani abu na ce kin min? Idona na zuba masa, ƙwallar da nake riritawa kar ta zubo sai da ta subuce min. Na ce masa shikenan, ko zan iya samun haƙina? Dan gaskiya haƙuri na ya ƙare. Ki yi haƙuri zuwa gobe domin ni yanzu na gaji Asmi. A raunana na ce, Dawud, idan wasa kake min ka daina. Wallahi ba zan iya jurewa ba. Irin haka ne ke sa mata jefa kansu zinace-zinace. Wannan horon ya yi wa kowane irin laifi muni. Maimakon magana mai daɗi sai ji na ya ce, ai dama idan ka saba da yawon zinace-zinace shine kake bari zuciyarka ta raya maka haka. Na ce haka ne. Bai sake magana ba ya kwanta abinsa. Gabaki ɗaya duniya ta min zafi. Na daɗe kafin na iya miƙewa tsaye. Na dawo falo na yi zaman dirshan ina kuka gami da laliban kuskure na ga Dawud.
amma ban samu ba. A daren gabaki ɗaya ban yi bacci ba, sai tufka da warwara nake yi, na rasa tudun dafawa. Sai asuba sannan bacci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai da na ji kukan Faruk. A hargitse na tashi na kalla agogon da ke manna a jikin bango, ƙarfe 10:30 ne na safiya. Gabana ne ya yi mugun faɗuwa. Kunyar mahalicci na ta ɗebe ni, ban yi kan Faruk ba, na shiga toilet na yi alwala. Ina sallah ina kuka tare da kaskantar da kaina zuwa ga Ubangijina. Bayan na idar da sallar ne na ɗauke shi ina lallaɓa shi ina hawaye. Haka wannan ranar ke tafiyar min babu daɗi sai ciwon kai da ƙuncin rayuwa. Wasa-wasa dai har wata 2 na kasa gyara zamantakewa ta da mijina. A wata rana yana shirin fita ofis, na ce masa don Allah ina son zuwa gidan kaka. Bai tanka min ba kuma na san ya ji. Har zai fita na sake cewa Dawud, cik ya tsaya, na ce don Allah zan je gidan kaka. Abin da ya faɗa kenan sannan ya fice. Ni kuma na faɗi kwance ina kuka, cikin kururuwa nake cewa me na yi maka, me na yi maka. Haka dai na yi kuka har idona suka kumbura, amma ban iya kallonsa ba. Haka ya wuce ni ya je ya duba wasu takardu bai gani ba. Babu kunya ba tsoron Allah ya ce Asmi. Na ƙyale shi har ya zo gabana ya ce wai ke me aka yi miki ne? Na yi banza ya sake cewa da ke nake magana fa. Har zan daka masa tsawa sai kuma na tuna da kalaman kakata na haƙuri da take bani akan sha'anin zaman aure. Cikin muryar tausayi na ce ba amin komai ba Dawud. Shiru yayi na daƙiƙu kamar mai nazari sannan ya ce in dai dan na hana ki zuwa gurin kaka ne kike fushi to ki je. Na tsare shi da ido ina mamakin sauyin rayuwarsa. Wata zuciyar ta ce me abin mamaki, ai su maza kullum sabon shafi suke buɗewa mata na rayuwa. A hankali kana shafi mai daɗi da sauƙin bita har ka zo shafin da zaka kasa sarrafa ƙwaƙwalwarka ballantana ka iya shi. Ina wannan naji ya ce ina takarduna da na baki ajiya. Firgigit na miƙe na shiga ɗaki duk ya watsa min kayan sawa har da na Faruk. Kallo ɗaya na yi musu na ɗauke kaina tunda ko na yi magana babu amfani. Haka na jawo direwar madubi na ɗauko na bashi ya fita. Da farko har na yi zuciya na fasa zuwa gidan kakar. Amma ina idar da sallah zuciyata ta fara lallashi na da inje ko wanka ban yi ba na goya Faruk na fita. Da ƙafa na tafi don har ga Allah gani nake jiran abin hawa ɓata lokaci ne. Haka na isa ina ta zancen zuci. Ko da na shiga kakata na ƙoƙarin amai. Ko sallama ban yi ba na je gare ta na riƙe ta sosai ina faman yi mata sannu. Yana tsaya mata na kwashe na wanke gurin ina faɗar kaka ba ki da lafiya amma shine baki sanar da ni ba. Bata bani amsa ba ta kawar da zancen da cewa Asmi na ga kin rame me ke damun ki haka? Na ce mata me kika gani kaka? Kafe ni ta yi da ido ta ce ko dai ciki ne da ke? A kunyace na ce a'a wallahi. Shiru ta yi ta ce shikenan ina mijinki? Kwana 2 bai leƙo ni ba. Na ce mata yana ofis. Ta ce har yanzu bai dawo ba? Na ce mata eh yanzu yana kaiwa 10 wani zubin har 11. Ta ce Allah sarki bawan Allah. Sai muka yi shiru na ɗan wasu daƙiƙu sannan na ji kaka ta ce na siyo miki madarar raƙumi ga ta can ki ɗauko. Sai da na yajiyar numfashi sannan na ce gaskiya kaka a barta. Ido ta tsara min ta ce me yasa ba kya so? Kamar zan yi kuka na ce kaka Dawud ya canja min rabon da ban faɗa ba na ji hannuwanta a bakina. Ta cije leɓe ta ce kul wannan ba maganar mai tarbiyya ba ce kuma shi aure ya gaji haka. Ai duk wanda ya ce zo mu zauna to ya ce zo mu saɓa kuma kowace mace da kike gani a duniya haƙuri take yi. Ki koya wa zuciyarki riƙe sirrin aurenki. Duk rantsi kar ki faɗa wa wani domin na rantse da Rabbal Izzati babu wata mace da za ta ce tana gudanar da rayuwar aure 100%. Idan kuwa ta gaya miki tana hutawa a gidan mijinta 100%, ki ɗauka labari ne take baki. Ki tuna da kalmar nan da ke yawo tsakanin kunnuwan ma'aurata, wato ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin magance damuwarki da kanki. Sannan bata ƙarasa faɗa ba tare mai ƙarfi ya ƙwace mata. Na dafe kafaɗinta na ɗan wani lokaci. Sai na ji ta sauke numfashi tana faɗar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Na ce sallallahu alaihi wasallam. Ina yi mata sannu. Na daɗe rungume da ita sai ga maƙocinmu Alhaji Alu. Bayan mun gaisa ya ce ya jikin Hajiya? Na ce da sauƙi idan ta samu bacci. Matsowa ya yi na ga yana ɗaga hannunta tare da faɗar Allahu Akbar. Jikina ne ya ɗauki rawa. A razana na ce lafiya Alhaji? Kawar da kansa ya gefe tare da faɗar Allah ya cika alƙawarinsa na gaskiya da ya faɗa a cikin Alƙur'ani surori daban-daban cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Wani hadarin kunci na ji ya ratsa ilahirin gangar jikina. Cike da kaɗuwa na ce me kace Alhaji? Sai da ya share kwalla sannan ya ce Hajiya ta riga mu gidan gaskiya. Iya abin da kunnuwa na suka ji kenan daga bakin Alhaji. Ban sake ganin inda kaina yake ba. Kana bai yo kaina ba ya fita da sauri ya kirawo jama'a aka tabbatar da mutuwar kaka.
Kimanin ƙarfe 12 na farfaɗo da wani irin kuka mai firgitarwa. Da ƙarfin gaske nake faɗar, Allah me na yi maka ka raba ni da kaka? Wayyo Allah ka sa mafarki nake yi, ba zan iya ɗauka a ce kaka ta bar duniya ba. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu shikenan ba ni da kowa, me yasa? Ina wannan kuka wata dattijuwa ta rungume ni, ita ma tana kuka tana faɗar, ki haƙuri Asma'u. Cikin dashashshiyar murya na ce, ina ba zan yi ba, ina buƙatar mutuwa ta ɗauke ni kamar yadda ta ɗauke baffana, Amina, ƙawata da kuma kakata. Ba na son rayuwa. Wayyo Allah, me yasa za ka yi min haka? Ganin zan yi sabo ta rufe bakina da hannayenta ta ce, haba Asma'u, ki tawakkali mana. Allah da ya amshe su shine zai zama gatanki. Ki yi haƙuri, mutuwa tana kan kowa. Amma sam ban iya fahimtar ta ba, sai kuka nake mai shiga rai. Haka lokaci ya tafi, a daren ranar unguwar ba yi bacci ba saboda jimamin mutuwar kaka. Dawud kuwa tun da ya dawo gida ya ga ban koma ba ya rufe gida, yana saka irin hukuncin da zai min har ƙarfe 12 ban dawo ba. Ƙarfe 12 shiru, ya ɗauki waya ya kira ni amma a kashe. Da zafin rai ya yi kwafa ya kwanta. Zuciyarsa na gaya masa idan ma yaji na yi ya ƙyale ni, ni ce mai dawowa. Haka har bacci ya sore shi yana birkitaccen tunani. Bayan gari ya waye tun da duhun safiya aka je gidana aka buga ƙofar Dawud amma ya ƙi buɗewa. Don zuciyarsa ta faɗa masa ni ce kaka ta kawo. An daɗe yana ƙwanƙwasawa sannan ya taso kamar wanda aka ce uwarsa ta mutu. Ko da ya buɗe sai ya ga wata fuska daban ba kamar yadda yake tsammani ni ce ba. Hannu suka haɗa game da sallama. Daga nan aka shaida masa Allah ya yi wa kaka rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita kaɗai ce kalmar da Dawud ke furtawa. Sannan bai tsaya komai ba ya wuce zuwa gidanmu. Allahu Akbar. Ko da ya iso mutane har an taru don a yi wa kaka sallar da take yi wa kanta, amma a yau wasu ne za su yi mata wanda bata san ko su wane ne ba. Bayan ya yi sallama ya yi alwala, ya zauna a layin masu jira kafin a fito da gawa. Kamar mintuna 30 aka fito da gawar, aka yi sallah game da kai ta gidanta na gaskiya, wanda babu ko shakka kowane rai zai samu kansa a wannan gida, gidan duhu da matsi kafin tashin alƙiyama. La hawla wala quwwata illa billah. Haka dai lokaci ya ja, misalin ƙarfe 12 na rana. Duk wanda ya dube ni sai ya koka, saboda idanuwa na sun fita layin farare sun koma jajar, fuskata ta kumbura, haka labbana da hancina. Duniya ta yi min baƙiƙirin, babu wani sauran haske a cikinta. Wai yau ni ce nake da sauran numfashi babu kaka a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka dai aka ci gaba da zaman makoki. Bayan kwanaki 2 ina kwance a kan sallaya, hawaye na bin kumatuna. Wata yar'uwar kaka ta ce, Asma'u, kin yi baƙuwa. Da ƙyar na ɗaga idona na ga Sista Asiya ce ta yi min ta'aziyya tare da nasihohi masu ratsa jiki. Daga ƙarshe ta nema a yi salati 10 ga Annabi, ta yi addu'a akan Ubangiji Allah ya gafarta wa kakata. Har za ta wuce ‘yar uwar kaka ta ce, don Allah ta yi min magana, tunda aka yi rasuwar ban ci komai ba, sai kuka nake yi babu dare babu rana. A raunane ta zauna dab da ni, ta riƙe hannuna na hagu ta ce, haba Asma'u, don Allah ki yi haƙuri. Hakan da kike nuni ne da baki yarda da hukuncin Allah ba. Ina hawaye na ce, ba za ku gane ba Sista Asiya, kaka ita ce komai nawa, amma na rasa ta lokacin da ban yi tsammani ba. Ta ce haka ne, amma idan kika yi haƙuri Allah zai jibanci al'amarinki. Kaina na jinjina alamar haka ne. Ta ɗauko fura ta ce, ki sha don Allah. Na kawar da kaina gefe ina cije leɓe. Hannunta ta sa ta share min hawaye ta ce, don Allah Asmi ki daina kuka. Addu'ar ki kaka ke nema. Sai da na sauke ajiyar zuciya na ce, wallahi Asiya ba ni nake yin kukan nan ba, shi yake yin kansa. Jinjina kai ta yi ta ce, ki sha, kin ga ko Faruk zai samu ruwan nono. Yar uwar kaka ce ta ce, wallahi tunda aka yi rasuwar nan bai sake shan nono ba, kin ga kenan yaya ya tabbata. Tun da dama sati ɗaya ne ya rage masa a yaye shi. Asiya ta girgiza kai tare da kawar da kai gefe ta share kwalla. Sannan ta ce, don Allah Asmi ki karɓa ki sha. Haka na karɓa na ɗan sha babu daɗi. Ta so na shanye duka amma na ƙi, saboda wallahi Jamila a lokacin bala'in da nake ji ya yi wa zuciyata girma. Bayan sati ɗaya kowa ya watse. Daga ni sai ‘yar uwar kaka, ita ma a ranar za ta koma ƙauye. Ta yi min nasiha sosai da la'asar ta yi tafiyarta. Kuka ya dawo min sabo. Ina zaune sai ga Dawud ya shigo. Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kaina.
Don tun da aka yi rasuwar, ko text na ban haƙuri ban samu daga gare shi ba, balle ya kira ni ya yi min ta'aziyya. A gabana ya durƙushe tare da faɗar, "Ya ƙarin haƙuri Asmi." Tamkar saukar aradu haka nake jin maganarsa, domin na rantse da Allah wannan lokacin ko ganin Dawud ba na son yi. Mai sauraro, anan za mu dakata, saka biyo ma shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.
Soyayyar ka jiki na ta